Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun gara.
Kashi na 12.
Kafin ɗaya daga cikinsu ya sake cewa komai, Jamila ta miƙe tsaye zumbur, kamar wacce aka tsikare ta da allura. Lokaci ɗaya kuma ta fara zazzare idanu tana kakkaɓe hijabin da yake jikinta, haɗe da kallon ƙasa. Lafiya kuwa? Baban Imran ya tambaye ta. Da rawan murya da wata in'ina da ta kama ta lokaci ɗaya ta ce, "Daddy, ji ne kamar wani abu yana bin jikina." Ai ko kafin ta gama rufe baki ta cire hijabin jikinta da sauri, ta yi cilli da shi gefe ɗaya. Ta bayyana tsurarta tana ‘yan kalle-kalle da soshe-soshe, tana ta faman kakkaɓe-kakkaɓe. Ashe babu wata cikakkiyar sutura a jikinta. Zumbulela hijabin da ta saka ne ya rufa mata asiri. Daga ita sai vest fara, har da wani gajeren wando da ko gwiwoyinta bai ƙarasa rufewa ba. Tsalle-tsallen da take yi ya sa ƙirjinta da mazaunanta suke ta karkaɗawa. Tunda Khadija ta ɗago ta kalle ta sau ɗaya bata ƙara gigin kallonta ba, ta sunkuyar da kai ƙasa, zuciyarta na ta tafarfasa. Shi kuwa baban Imran da saurin gaske ya miƙe tsaye. Hankalinsa a tashe ya ƙarasa kusa da ita. Da saurin gaske ya riƙo ta zuwa jikinsa. Ganin cikin ƙanƙanin lokaci tana nema ta fita daga hayyacinta. Ke Jamila, ke, menene? Nutsi mana, babu komai a nan fa, babu komai a jikinki. Ya jero maganganun lokaci ɗaya yana lalaban jikinta da hannayensa don tabbatar mata da babu komai ɗin da ya ce. Ita kuwa kamar ‘yar mage. Maƙalƙale shi take sake yi tana shagwaɓa da makyarkyata, ita dai tana jin kamar akwai wani abu yana tafiya a bayanta zuwa cikinta. Daga ƙarshe ma sai ta sakar masa wani raunataccen kuka. Wannan kuka shi ya ƙarasa ruɗe baban Imran gabaki ɗaya. Ya manta da kowa da komai da kuma inda suke tafiya. Kafin Khadija ta ankara da kallon drama da suke yi, sai gani ta ya ɗaga hannayen Jamila sama zai zare mata vest ɗin da take jikinta. Da a ƙoƙarinsa na duba abin da ya shige wa Jamila riga. Idanuwanta cike da hawaye ta miƙe tsaye da sauri ta nufi ɗakin yaranta, saboda a wannan lokaci su ne a ranta. Tsoronta Allah, tsoronta kada ɗaya daga cikin yaran su fito duba ko Jamila sun tafi. Ilai kuwa tana shiga ta tarar da su tsaye cirko-cirko a bakin ƙofa, fuskokinsu bayyane da tashin hankali ƙarara, da alamun duk bidiri ɗin da ake yi a falo suna ji. Sai dai sun kasa samun ƙwarin gwiwa fitowa su duba, don ba su san me za su gani ba. Momi, lafiya? Me ke faruwa a falo? Ramadan ya tambayi uwar da sauri. Murza mukullin ƙofar ta ta kulle, sannan ta ƙarasa ta zauna jikinta a sanyaye gefen gadon Imran. Kafin ta yi magana sai da ta yi matuƙar ƙoƙari gurin shanye hawayen idanuwanta. Zuciya ta cike da tunanin amsar da za ta ba su, wanda zai yi daidai da tunaninsu. Ku kwantar da hankalinku, ba wani mummunan abu ba ne ba. Kyankyaso ne ya shiga jikin antinku shine take kuka. Kyankyaso a wannan sabon falon naki, Momi? Imran ya katse ta cike da shakku a fuskarsa da muryarsa. Kafin Momi ta amsa, Ramadan ya yi tsaki ƙasa-ƙasa. Ya ce, Anti Jamila ce take jin tsoron kyankyaso? Momi, a wancan tsohon gidan namu fa na sha ganin ta tana kashe kyankyaso idan tana share kan tiles ɗin ƙofar falo ta waje. Eh mana, nan tana jin tsoron kyankyaso ai ba laifi ba ne, Ramadan. Wannan kyankyason fa jikinta ya shiga. Wancan da kake magana ai sai idan ta ga ɗaya biyu ne a tsakar guri take iya kashewa da tsintsiya. Ko ni ce kyankyaso ya shiga jikina zan yi kuka saboda tsoro. Allah ya tsare ki, Momi. Sudais ya faɗa a nutse. Amin ya raba autan Momi. Ta amsa a tausashe bayan ta sakar wa yaron murmushi. Sai kuma ta mai da idanuwanta kan Imran ta ce, Me kuka tsaya yi ba ku shirin baccin ba? Mun fara shirin ne sai kuma muka tsaya, Momi. Imran ya amsa, sannan ya ƙarasa gaban ma'ajiyar kayan sakawarsa, ya fara ciro wa kowannensu kayan bacci. Momi Khadija ta ja hannun su da suka yi bayi, ta sarka ruwa ta yi masa wanka. Bayan ta fito da shi ta shirya shi cikin lallausan kayan baccin da aka fito masa da shi. Da yake yaran sun saba kwanciya da wuri, in dai ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Ko kafin ta fita daga cikin ɗakin duk sun yi bacci. Ita kuma maimakon ta fita waje ta duba halin da baban Imran da amarya suke ciki, sai ma ta buɗe jakar Islamiyyar Imran ta ɗauki Alƙur'ani mai girma, ta fara karantawa a zuciyarta. Cikin hukuncin Allah kuma sai ya yaye mata duk wani kunci da zuciyarta take ciki. Kusan awoyi guda 2 cif ta kwashe tana karatun. Sannan ta yi sadaqallahul azim. Addu'a mai tsayi ta yaɗi da yin tawassali da wannan karatun Alƙur'ani da ta yi, sannan ta shafa. Ta mayar da Alƙur'ani inda ta ɗauka. Ta bi yaranta ta ƙara tofe su da addu'ar bacci. Duk da dai kafin su kwanta sai da ta umarce su da yin addu'ar bacci a fili, sannan ta ba su damar kwanciya. Ƙarfe 11:15 daidai ta fice daga ɗakin yaran. Wayan babu kowa a falonta. A fili ta ja wani dogon tsaki sannan ta ƙarasa zuwa ƙofar falon ta farda ɗan mukulli. Takaddun makarantar Ramadan da ta baza tun kafin shigowar su baban Imran, ta tattara ta mayar da su cikin jaka sannan ta wuce zuwa ɗakinta. Menene kuma? Ko har yanzu kina jin alamun tafiya wani abin ne a jikinki? Baban Imran ya tambaye ta cikin kulawa.
Hannunsa riƙe da ɗan ƙaramin towel yana goge mata ruwan wanka da bai gama bushewa a jikinta ba. Abin da ya faru bayan shigewar Khadija shine ƙarar rufe ƙofar da ta yi bayan shigarta cikin ɗakin yara. Shi ya dawo da baban Imran hayyacinsa, ya tana inda suke shi da Jamila. Da saurin gaske ya yi hijab ɗin Jamila da yake ajiye a gefe, ya saka mata a jikinta, ba tare da ya mayar mata da vest ɗin da ya riga ya cire mata ba. A gefen kafaɗinsa ya tallafo ta kamar wata mara lafiya bayan ya ɗauki vest ɗin tata ya riƙe a ɗaya hannun nasa. Suka fito daga falon Momi. Zuwa lokacin kukan da Jamilan take yi ya tsaya, sai dai wani irin numfarfashi da take ja sama-sama kamar mai cutar asma. Duk da sun shiga falon ta, hankalinta kasa kwanciya yayi, don haka tun a falon ya zare duk wasu kaya da suke jikinta ya ɗauke ta cak zuwa ban ɗaki. Shi da kansa ya mata wanka soso da sabulu, sannan ya naɗo ta da towel ya sake ɗauko ta sak ya zauna da ita akan kujerar gaban madubi. Yana goge mata jiki ne yana mata wannan tambayar, ganin har lokacin ta kasa sakin jikinta. Duk da duban duniya ya yi tsakanin inda ta zauna a falon Khadija zuwa jikinta, sai dai bai ga komai ba. "Bana jin komai, Daddy," ta amsa masa da sanyin murya, kafin ya magana ta ci gaba da cewa, "Kawai dai tunani nake yi, menene ya shiga jikina a falon Momi har ya hana ni nutsuwa? Kuma kana ganin da yadda nake ihu da koke-koken nan, Momi ko kallo na bata yi ba, ko sannu bata ce min ba. Ni dai na shiga uku, ina cikin tsaka mai wuya. Gaskiya da na san har yanzu Momi na kullace da ni, tsakani da Allah da ban amince da auren nan ba." Shhh. Ya katse ta da sauri ta hanyar ɗora ɗan yatsansa manuniya akan bakinta. Babban yatsansa ya sanya ya fara ɗauke mata hawayen da take yi. Daga ƙarshe ma sai ya janyo ta zuwa jikinsa ya nufi kan gado da ita. Bai sake bata dama cewa komai ba, ya fara ruɗa ta da salon wasannin da ya lura tana matuƙar so cikin kwanaki 2n da suka yi a tare. Cikin ƙanƙanin lokaci shi da ita suka manta da komai, suka ci gaba da rige-rigen faranta rayukan juna, har zuwa lokacin da suka samu gamsasshiyar nutsuwa. Bayan haka kuwa nan nauyin bacci ne ya ɗauke su, tana kwance akan faffaɗan ƙirjinsa. Washe gari, saboda ƙatotuwar aya tambayar da baban Imran ya ɗaga wa Khadija sanadiyar maganganun da Jamila ta yi, bai shiga ɓangaren ta duba lafiyar yadda suka tashi ita da yara ba, sai da ya gama shirinsa tsaf na fita kasuwa. Ita kanta Jamila bata yi gigin cewa za ta bi shi gaisar da Momi ba. Tana tsaye a ƙofar ɓangaren sa, hannunta riƙe da jakarsa da wayoyi. Ya ce mata yana zuwa. Bari ya leƙa Khadija ta jira shi ya fito. Idanunta a kansa, zuciyarta cike da alfaharin samun nagartaccen miji kuma jarumi kamar sa cikin sauƙi na Allah. Har ya shige ɓangaren Khadija. A ɓoye ita kaɗai ta sakar wa kanta wani lallausan murmushi bayan ta tuno drama da ta faru jiya ɓangaren Momi Khadija. Ko Momi bata faɗa ba, ta riga ta sani abin da ya faru ba ƙaramin girgiza duniyar Momin yayi ba. Kuma ita dama haka take so. Ko a yanzu ta nuna wa Momi lallai fa a bar raina allura ƙarfe ce. Ko da baban Imran ya shiga ɓangaren Khadija bai same ta a falo ba. Dama ko da ya danna ƙararrawar ƙofar falon, mai aiki ce ta buɗe masa. Ta durƙusa har ƙasa ta gaida shi a ladabce, sannan ta tashi ta nufi hanyar komawa ciki bayan ya amsa gaisuwarta. Ganin babu Khadija a falo, kai tsaye ɗakin ta ya nufa, Ilai kuwa a can ya tarar da ita. Tana kwance a kan gado, idanunta a lamshe kamar mai bacci. Ta kunna karatun Alkur'ani mai girma a wayarta tana saurare. Jin ƙarar rufe ƙofa ya sa ta buɗe idanuwanta a hankali. Musaya kallo suka yi tsakaninsa na tsawon daƙiƙu 10. Sannan ta buɗe baki da murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ina kwana, baban Imran?" "Lafiya ƙalau." Ya amsa da murya kada ran kada han. Kamar ba zai yi mata magana akan abin da ya faru jiya ba. Amma dan ya share wa kansa tantama sai ya ce, "Khadija, me yasa jiya da Jamila take koke-koken wani abu ya shiga mata jiki baki nuna damuwarki ko kuma ki ce mata sannu ba?" Da sauri ta katse shi tun kafin ya aje numfashin maganarsa, kamar dama tana jiransa ne da shi. A ɗan fusace ta ce, "Saboda a sani na babu wani abu na cutarwa a cikin falona. Muna zaune da yara kuka shigo kuka tarar da mu. A taƙaice ma inda ta zauna kusa da inda Imran yake zaune ne. Me yasa shi bai ce wani abu ya shiga masa jiki ba? Da haka idan ma wani abin ne da gaske yake mata yawo a jiki, ita ce ta shigo da abinta. Kaga kuwa babu amfanin ɗaga hankalina kan abin da ban tabbatar ba." "Au, haka kika ce?" Ya jefa mata tambayar yana ƙara ɗaure fuskarsa. "Ƙwarai kuwa," ta amsa kai tsaye ba tare da wani tsoro ba. Ya kwafa ya girgiza kai, ya ƙara da cewa, "Shikenan, ba laifi." Har ya juya da nufin fita daga cikin ɗakin sai kuma ya dawo. Sai da ya ƙarasa har kusa da ita sannan ya ce, "Khadija, ina so ki tuna. Aurena da Jamila abu ne da tun tale-tale yake muƙaddari daga Rabbul Izzati. Don haka zai fi miki alkhairi ki watsar da duk wani tunani na banza da wofi da kishi mara amfani. Ki amshe ta hannu bibbiyu ku zauna lafiya. Ina baki shawara kar ki bari sheɗan ya zuga ki ki nemi ɓata rawarki da tsalle. Gara tun wuri ki nutsu. Ki san Annabi ya faku. Tun yarinyar nan tana ci gaba da ganin girman ki da martaba ki a matsayin yayarta, ku zauna lafiya. Ibrahim, dan girman Allah ka isar da saƙona gurin Jamila. Idan ta ƙara kallo na a matsayin yayarta, Allah ya isa ban yafe ba."
Ta ɗauke ni a matsayin yayata ne za ta rufe idanu ta auri mijina? Ko kuwa ta ɗauke ni a matsayin yayata za ta dinga shigo min falo tsirara? Wato ita ga gogaggiya kuma cikakkiyar 'yar duniya ko? Za ta zo falon kishiya. To bari ta nuna min lalle fa abin da kake yi da ni ita ma shi kake yi da ita. Shi ne saboda makirci da kisa za ta wani fake da cewa ita abu yana mata yawo a jiki, har ta wurgi da hijabinta, dan ga irin kwalliyar da ta yi maka. To na gani, ka ce mata saƙonta ya isa inda take so ya isa. Muryarta da ta fara rawa kamar za ta fashe da kuka, ya sa ta katse maganganun da take yi ba don ta gama su ba. Shi ma baban Imran ganin tana neman fashewa da kuka ya sa shi ficewa daga cikin ɗakin bayan ya ja mata tsaki ƙasa-ƙasa. Ko kusa zuciyarsa bata yarda da maganganun Khadija ba. Abu ɗaya da ya yarda da shi shine Khadija mace ce mai ɗan banzan kishi. Za a daɗe ba a samu kyakkyawan daidaito tsakaninta da Jamila ba. Duk da Jamila ta ga rashin walwalar da take fuskarsa bayan ya fito daga ɓangaren Momi, ko kusa bata tambaye shi menene abin da ya ɓata masa rai ba. A matsayinta na mace, sai ta fara ƙoƙarin jansa da labaran ban dariya lokacin da suke hanya, tana mishi rakiya zuwa gurin motarsa. Cike da girmamawa ta buɗe masa ƙofar bayan mota ya shiga ya zauna. Ta matsar da bakinta kusa da kunnensa, ta fara masa kyawawan addu'o'i da zaƙaƙan maganganu. Allah ya kai ka lafiya ya dawo min da kai lafiya zakina. Allah ya tsare gabanka da bayanka. Ka je ka dawo. Kyakkyawar shimfiɗa yalwace da ababen marmari tana nan tana jiranka. Ko da wasa idan ka ga wata ƙwaila tana neman tayar maka da hankali, ka tuna kana da dararriya kuma cikakkiyar mace a gida. Idan ka ji ba za ka iya juriya ba, ka rugo gida a guje, ka kashe ƙishin ruwanka. Kowane lokaci zan kasance mai tarbar ka zakina. Ba zan taɓa nuna gajiya ko gundura da kai ba mijina. Fuskarsa cike da murmushi, zuciyarsa cike tab da jin daɗin maganganunta. Ya ƙara damƙe hannunta na dama da yake cikin nasa. Na gode Jamilar Dadi, Allah ya miki albarka. Hakika ki alkhairi ce a rayuwata, sai na dawo. Hannunta ya ɗaga ya kai bakinsa ya sumbata, sannan ya saki hannun a hankali. Ya ɗaga nasa hannun yana mata bye bye. Da baya da baya take matsawa ita ma tana yi masa bye bye. Har direba ya ƙaraso ya shiga motar. Baban Imran ya kulle ɓangarensa, direba ya ja motar suka fice daga gidan. Kamar an ce ta ɗaga idanu ta kalli can gefen ɗakin mai gadi. Idanunta ne suka faɗa cikin na direban Momi, Malam Nuhu. Ya yi ƙuri da idanunsa yana mata wani irin kallo, da idanunta ya mata kama da na muzanci. Harara ta watsa masa kamar idanunta za su faɗo ƙasa, ta murguɗa masa baki. Sannan ta juya cikin gidan tana ƙunƙuni idan bai daina yi mata irin wannan kallon ƙasƙancin ba, wallahi sai ta yi sanadiyar korarsa daga gidan. Bangaren baban Imran ta koma, tun a falo ta yi wurgi da hijabin jikinta. Wata matsatsiyar doguwar riga da take a jikinta ita ma ta cire ta yi wurgi da ita. Daga ita sai ɗan kamfai da bireziya. Ta shiga ɗakin baccin baban Imran ta yi ɗaiɗai akan gadonsa, ta fara sharɓar bacci. Hankalinta a kwance, zuciyarta cike da matsanancin farin ciki. Kwanaki 2 da suka biyo bayan wannan, ‘yar tsama ce tsakanin Khadija da baban Imran. Sai dai duk su biyun suna iyakar ƙoƙarinsu wajen nuna babu wani ɓacin rai a tsakaninsu, in dai a gaban yara ne. Kuma a cikin kwana biyun Jamila bata sake cewa za ta bi shi gaida Momi ba, shi ma kuma bai ce ta zo su je ba. Sai a rana ta uku da ya kama Asabar, daidai da sati ɗaya da ɗaura aurensa da Jamila, amma kwanakinsa 5 kenan a ɗakinta, saboda an kwana 2 da ɗaura auren suna Abuja. A wannan ranar haka kawai ya tashi zuciyarsa cike da farin ciki, ga kuma kewar walwalar Khadija da ya yi. Don haka a ranar duk da ba zai fita kasuwa da wuri ba sai bayan azahar, tun ƙarfe 8 na safe ya shirya. Yau ni da kaina nake so na kai su Imran makaranta. Kin san ƙarfe 8:30 suke tafiya, shi yasa na shirya da wuri. Ƙarin bayanin da ya wa Jamila kenan bayan ta fara yi masa ƙorafin yau weekend, maimakon ya bari su huta shine zai fita da wuri. Da saurin gaske ta wuntsula ta diro daga kan gadon bayan ta ji abin da ya ce. Hannayensa biyu ta riƙe cikin nata, ta kwaɓe fuska a shagwaɓe ta ce, don Allah Daddy in zo mu je? Ina kenan? Ya tambaye ta da mamaki. Kai yara makarantar mana, don Allah, don Allah kar ka ce a'a Daddy. Wallahi haka kawai ina kewar fita ne. Kaga tun da na shigo gidan nan ko ƙofar gida ban taɓa fita ba. Ta ƙarasa maganar a shagwaɓe kamar za ta saka kuka. Agogon fuskar wayarsa ya kalla, kamar zai ce a'a sai kuma ya ce, to ai kin ga baki shirya ba, kuma lokaci ya tafi. Ina da tabbacin yanzu haka suna can sun gama shiryawa. Minti 5 yayi yawa Daddy, ni ma zan shirya. Ka manta na yi wanka da asuba? Ta ƙarashe magana tana kashe masa ido ɗaya. Hannayensa ta saki da sauri ta nufi banɗaki tana cewa je ka, yanzun nan zan fito in same ka a ɓangaren ka. Don Allah ka jira ni mu shiga ɓangaren Momi tare don in gaishe ta. Kafin ya ce komai ta shige bayi ta rufe ƙofa. Ya girgiza kai, da murmushi a fuskarsa ya nufi falo ya zauna akan kujera yana jiranta. Lambar Khadija ya lalubo ya danna mata kira. Bayan ta ɗaga ya sanar da ita yara su jira shi. Gashi nan zuwa shi da kansa zai kai su makaranta. Da rashin walwala a muryarta ta ce, ga su fa sun gama shiryawa.
Yanzu haka ma takalma suke sakawa za su je gurin direba. Su jira ni, na ce gani nan zuwa, ni ma na gama shiryawa. Ya katse ta da salon bayar da umarni a maganarsa. Bai jira amsa ta bai katse wayar. Mintuna 7 tsakanin Jamila ta fito cikin rantsatsiyar kwalliya, cikin wata doguwar riga ta leshi, ta yafa wani ɗan yalolan mayafi kamar wacce za ta je dinner. Har wata ya ƙaramar jaka ta riƙo a hannunta, sai taku take kwas-kwas cikin ƙasaita da gwalangwaso. "Mu je ko, honey?" Ta faɗa bayan ta yi masa fari da idanu. "Okay, mu je." Ya amsa sannan ya miƙe tsaye. Wayoyinsa ta miƙa hannu ta karɓa, shi kuma ya sakar mata, sannan suka fice daga falon. Ba tare da damuwar idanun ma'aikata da direbobin gidan ba, haka suka taka a jere, kafaɗunsa na dukan na juna lokaci bayan lokaci har zuwa ƙofar falon Khadija. Shi ya sa hannu ya danna ƙararrawar da ke alamanta akwai mutum tsaye a bakin ƙofa. Khadija da take tsaye kusa da bakin ƙofar ta cika fam, ganin yana neman saka yara su makara, alhalin bai gama shiryawa ba, kuma ya ce mata ya shirya. Ita da kanta ta taso ta buɗe ƙofar. Ganin Jamila a bayansa ya sa baban Imran na shigewa cikin falon ta tare ƙofar. Da tamkakkiyar fuska sosai kamar bata taɓa sanin wata aba wai ita dariya ba, ta wurga wa Jamila wani mugun kallo na sama da ƙasa. Sannan ta ce, "Lafiya kuwa? Ina kike ƙoƙarin shiga?" A ɗimauce kuma a tsorace cikin rawan murya ta ce, "Momi, dama na zo in gaishe ki ne, bana buƙatar gaisuwarki. Ki koma can ɓangaren ki ki zauna, kamar yadda ni ma nake zaune a ɓangare na. Ko wani salon makirci ne yau ma kika kullo don ki ɓata min tarbiyyar yara ta hanyar yin tsirara a gaban su, ki fake da cewar wani abu ne ya shige miki jiki. Khadija, waɗanne irin banzaye maganganu ne kike yi haka?" Baban Imran ya katse ta a tsawace. Ita ma cikin fushi da rufewar idanu ta amsa shi da cewa, "Na yi ɗin Ibrahim, na ce na yi banzayen maganganun. Ca nake tun ranar na faɗa maka kar wani abu ta sake zuwa min ɗaki da nufin gaishe ni." Ta miyar da kallonta kan Jamila da zuwa lokacin har ta fara hawaye. "Miji dai da kike ta kula fici tsawon lokaci kin samu Jamila, amma kyakkyawan zama da aminci tsakanina da ke ba za ki taɓa samun sa ba, saboda na gama karanta ki ciki da bai. Kallon ki nake yi tsaf, a tafin hannuna kike. Bace min da gani yanzu na kafin na sassaɓa miki kamannin fuskar ki." Ai ko kafin Momi ta rufe baki da gudu Jamila ta bar gurin bayan ta fashe da wani ƙaƙƙarfan kuka mai tsuma zuciyar baban Imran. Aiko da saurin gaskiyar riƙo kafaɗar Jamila da ƙarfi, sannan ya janye ta daga cikin ƙofar. Da sassarfa ya bi bayan Jamila yana ƙwala kiran sunanta, da bayyanannen damuwa da tashin hankali a muryarsa. Ƙaƙƙarfan tsaki Momi ta ja, ta kama hannun yaranta da suke tsaye cirko-cirko da damuwa a fuskokinsu. Ta fice da su zuwa gurin direba, ta umarce shi ya sauri ya kai su makaranta. Suna ficewa daga gidan ta koma cikin ɓangarenta, ba tare da damuwa ko da na sanin abin da ya faru tsakaninta da baban Imran da amaryarsa ba. Zuciyarta cike da alwashin ko gobe ya sake gigin zuwa duba lafiyarsu ita da yara, ya taho mata da Jamila. Wallahi sai ta yi mata wankin babban bargon da ya fi wanda ta yi mata yau. Su zuba su gani, shege kafasa, ɗan halak kuma sai yanka. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya ana, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.